Alhaji Ibrahim Coach Bros. Ai wannan ba Allah tsakaninmu da shi sai godiya. Ka zauna ƙarƙashin mutumin da yake jagora ya yi maka alkhairi irin na Coach Bros. To sai an samu mutum 1000 baka fitar da ƙwaya biyu daga ciki ba. Yanzu ka duba ɗaukakin bayan Allah nan duka. Ƙarƙashin su suke. Kuma ni aka ce da ni na rinka kawo su nan bakin kogi suna nishaɗi, ga wani can ma cira mun hannu ke hawo jirgi. He kun dawo. Eh, he kun dawo. Eh, he kun dawo. Coach Bros. Alhamdulillah.
Karya ba?
In ban da sanadi, me zai haɗa ni da bal?
Ni kaina ban karya ba. Na karya ka kwana ta kai sha. Yaron malam da haƙuri aka san shi. Kai ne ban gina an ce an karya, ka ce ba karya ba. Dan ka karya man ka kama dankali, ni ba gaya mun za ka yi ba, man ka ce ba karya ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me ya faru ne?
Allah ya kara ma lafiya.
Na wuni lafiya kalau.
Yawwa.
Kuna lafiya?
Ku dawo daga nan.
Da ku dan koma.
Ku dawo daga nan.
Koma.
Ku dawo daga nan.
Wai Ban gane ba, an kudu da kare.
Ye, barka dai. Eh, duk da dai baka san ni ba.
Ni ban gane ka ba.
Ni da ka ganni, wato tafiyar daga nesa miki. Eh, daga Bansuwai miki.
Ban so nan wajen ɗan duma ke.
Eh, a Bansuwai ta Fandogari.
Can Fando gari.
Ai tun daga Bansuwai ta Fandogari muke, wannan yaran malam ne.
To wannan ƙola hanka ne?
Eh, a ba ni ne malamin ba.
To.
Ni abokin malamin ne. Malamin su sunansa Malam Abashe.
To.
Malam Abashe mai almajirai a nan Fandogari yake.
Bataye ko kuwa?
Abokina ne.
To.
To baya makaranta, ya tafi ya je an zai dawo da bikon matarsa.
Shikenan.
Sai na ebo yaran malam na taho da su domin ni ma su amfana da ni kamar yadda nake zuwa makarantar ku nake amfana da ku, ko ba haka ba ne? Ina zuwa wani lokacin daudar su, wani lokaci malam ya fito da girki mu ɗiba. To da malam ba na sai na taho da su.
To.
Zuwa nai ka taimaka ka duba girman Allah ka koya mun ƙwallon ƙafa. Domin yanzu na ga ƙwallon ƙafa ce take ci.
Ƙwallon?
Ƙwallon ƙafa, alkurra ta maula. Ai kuma kuna so a koya muku ko?
Kai.
Kuna so a koya muku?
Kai, tsaya da Allah.
Kaje su ma za su ci na banza kenan.
Tsaya da Allah.
Dan Allah ka taimaka ka koya mun ƙwallon ƙafa.
Kai a koya ma ƙwallon ƙafa?
Eh.
Yara ma a koya musu ƙwallon ƙafa.
Su ma koya musu ƙwallon ƙafa.
Ku je ku tafi gurin bara, ku je.
Kamar kaka.
Ku je na ce da ku. Ku je ku tafi gurin bara.
Yanzu idan ya ce ku je ku tafi, za ku gane gurin da ɗan kamashin ne ya sauke ma a mota?
Kai. Ku je.
Za ku gane?
Ku je can ku tafi.
To yanzu ku je ku jira ni a wajen mai sai da wajen rumfar ɗan kolan nan. Eh, ku jira ni a wajen, zan zo. Ai dole in koma mu koma Fandogari tare da ku.
Da Allah saurare ni.
To.
Magana za a yi ta hankali, shi ya saka na ce ka bar wannan alƙola.
Wannan gaskiya ne.
Alhaji Ibrahim Coach Bros.
Coach. Kwarai ma kuwa.
Ka gane?
Kwarai ma kuwa.
Shi mutum ne wanda a duk duniya shi da abin da za a ci gaba shi yake nema.
Wannan gaskiya ne.
Kuma babu abin da zai ci gaba a duniya sai da ilimi.
Kwarai ma kuwa.
Babu abin da zai ɗaukaka faɗaɗa
sai da ilimi. Wannan gaskiya ne.
Ita bal da kake so a koya maka.
Ita ta maula kenan.
Ka gane?
Kwarai ma kuwa.
Ba ta yiwuwa sai ga mai ilimi wanda zai gane nan ga inda farin ta, nan ga inda bakin.
Kwarai kuwa, igana lamba 1, igana lamba 2, lamba 3, lamba 4. Dai na za a sako maka fawul, an yi fanarati, ka ɗauka ka zura ta a raga ka kama.
To a taƙaice.
Wannan duk ilimi ne.
Ka taƙaice.
Kwarai ma kuwa.
Yara a basu su karatun su.
Eh.
Kai kuma ka zo kallaci nan. Duk 'yan ƙwallo ne. Ka gansu a jirgin ruwa? Kana ganin su ne ko?
Kai kaga wasu ma ga su ma ka gansu.
To ni aiki na ni.
Kai na gama wannan gaba ɗaya kamar turawa ne, kamar mayan ƙasar nan ba ne.
Ni ma wani baya jin yare na.
A gidan shi Alhaji
A gidan Coach Bros suke gabaki ɗaya, kamar yadda nake ni ma ma'aikacin gidan ne. Amma ni jagora ne.
Kaga wani ma gaba ɗaya ya kitse kansa.
Ka gane?
Ya yi kitso gashi nan gaba ɗaya kitse.
Ina gaya maka.
Eh.
Ni jagora ne na wayannan bayan Allah, duk inda za su yi wani nishaɗi hankalin su ya kwanta.
Kaga.
Ka san shi ɗan ƙwallo ana so a kwantar mar da hankali komai iya cikin.
Eh. Eh, zuciyarsa ta
To shi ne Coach Bros ya ce na rinka zagayawa da su location location, suna ganin abubuwa da za su nutsu idan suka je ni ƙwallo su yi ta yawa.
Mai girma. Yanda ta Kuwa.
To amma ni ma ban iya ƙwallon ba.
Kai ma baka iya ƙwallon ba kenan.
Ni ma ban iya ba.
Au da laili ne a hannun ba ma guje kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai da ya
To ni nake ta rawar jiki nake cewa na ganka za a koya min ƙwallon ƙafa. Ashe kai ma da la'ili ne a hannun ba ma guje.
Kai ma kanka.
Kai yana ja.
Yanzu misali zan tambaye ka. Zan tambaye ka. Baka ji ni ba.
Na jin ka.
Ita bal.
Eh.
Dole he kana lankwayewa kudu da arewa, gabar da yamma. Yanzu za ka iya ɗaukar sawunka ka ɗora a wuya?
Kwarai ma kuwa. Yes.
Za ka iya ɗaukar sanka ka ɗora a wuya?
Kamar yan ɗau ƙafa nan ɗora wuya, alkaki ne ni? Ɗauki ƙafa ta ɗora ta wuya, alkaki ne ni? Nai sai na ɗauki ƙafa ta na ɗora ta a wuya.
Na haƙura da ƙwallon ƙafan. Kai nan je in gaida Alhaji Ibrahim ɗin, Coach Bros.
A'a, ai shi Alhaji Ibrahim, shi Coach Bros.
Ko mu je in gaisa da su 'yan bal ɗin nasu. Eh.
Naka ne, nawa ne, na wancan ne, na wancan ne, shi baya ware.
Kai! Wato baka sani ba.
Mai jama'a mai neman jama'a kenan.
Yanzu baka sani ba, shi kansa mai girma gwamnan jiha da 'yan majalisu rankatakaf. In dai taro aka ce Alhaji Ibrahim Coach Bros ya ji, za ka ga gurin ya bambanta.
To ai baka sani ba.
Kuma a Jos, in dai a Jos ne ana ji da shi yanda ya kamata a matsayinsa na mai taimaka al'umma. Na zuwa kai dan kwagen nan da naci kake wallahi.
Bala.
Wannan da ajali ne kai, wallahi ba za ka bari mutum isa kayansa ba.
Me sunanka da Allah domin na riƙe?
Ni ala gafata Malam Daushe nake.
Kai Daushe kake?
Eh, Malam Daushe nake.
Daushe kake?
Eh.
To Daushe.
To.
Zan haɗa ka da Coach Bros.
Allah shi kara maka
Idan na haɗa ka da Coach Bros, za ka gane ka gamu da alheri.
Bari in ɗaukar ma kujerar.
Ina zuwa dai.
Ganga ce ne?
Ai sai sun taso dole za mu haɗu.
Kai ni ji nake kalangu ne ka zauna kai ka kalangu wallahi.
Kwata-kwatai na duniya. Ana yi musu abin zaman su ne na musamman. Yanzu shi wannan da kake ganin zai iya zama kwano na cin tuwo.
Kamar kaka. Ban ga ta inda wannan zai zama kwano ba. La kai! Ai sai ka ce kulan ko? Sai ka ce kulan zuba shinkafa.
Kana gani ko?
Wallahi kaman kulan zuba shinkafa.
Ka ga zama.
Kwarai ma ku kayan riƙe ma. Kayan ɗaukar ma shi ranka ya daɗe.
Kenan bari mu musu magana.
To.
Sai su zo mu tafi daga nan sai mu ƙarasa gidan Coach Bros.
Yawwa, to.
Iya nan a zauna a ƙofar gida. Dan jira ni, dan jira ni.
Allah ƙwarai ma. To shikenan.
Hey, abokina, come here.
Kai, ku jira ni mana. Kai dan kwagen nan ba ka da haƙuri, kwajaja ciki sai ka ce ƙwaryar wake. Kwajaja ciki wannan kai ba ka da haƙuri wallahi. Kai suna zuba suna kai. Kaga har da jaja jaja da fatsu fatsu da zabibu zabibu da shuɗi shuɗi da alkasa alkasa. Mutane kala kala, in dai kana raye ba abin da ba za ka gani ba a gurin nan. Kagan su dan gaba ɗaya da Turawa sun zo ne Najeriya, ƙasar Turai, ana zuba harkoki a ƙasar Najeriya. Kai mutanen nan Coach Bros ɗin nan Allah ya hore masa wa. Kai ilimi yana shi wala ya kai. Yau. Ai na ga bai waigo ba. Yalla bai! Yawwa, zan saito ma ita dan ka gane ni ma ƙwaro ne. Hai! Dai Alƙur'an nake gaya ma, na gaya maka ƙwaro ne ni wallahi.